Ƙasar Hausa. Ƙare dangi ake yi wa ɗan dangi ƙasar Hausa. Makafi ne da ba mu da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba mu da jagora ƙasar Hausa. Hausa. Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba su da jagora ƙasar
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Kano a Yau. Shirin Kano a Yau shiri ne da yake tattauna batutuwa da suka shafi jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Musamman shirin ya fi duba akan yankin mu ta nahiyar a arewacin Najeriya, wanda ita ce ake ganin uwa maba da mama a wannan yanki tamu. Tuba da cewar abin da ya sa aka yi shirin lakabi da Kano a Yau. Idan ana magana arewa, ana magana jihar Kano, domin duk abin da yake a jihar Kano ya shafi arewa baki ɗaya. Wadda duk masu iya magana ko kuma idan aka duba abubuwan da yake faruwa, za a ga Kano ita ce cibiya ta arewacin Najeriya baki ɗaya. A wannan rana mun karɓi bakuncin tsohon wakilin al'ummar karamar hukumar Dala a zauren majalisar wakilai tarayyar ƙasar nan, kuma wanda ya takarar sanata ta Kano ta Tsakiya a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gudana. Wato muna magana da wato Honorable Aliyu Sani Madakin Gini. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan fili mai albarka.
To, assalamu alaikum jama'a masu sauraro.
To honorable, wannan shine karan farko da ka shigo wannan kafa ta Rahama TV, amma ba bako ba ne da kai a kafar Rahama Radio da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Masu gwagwarmaya ko kuma masu kallon bibiyan al'amuran yau da kullum sun saba ganin ka a majalisa a wancan karan, har aka zo aka yi takara, aka kuma tsinci ka inda ake kai a halin yanzu. Gashi yanzu wanda suke kan mulki a matakin ƙasa, jiha da sauran wasu kujeru sun haura shekaru ɗaya suna gudanar abin nan. Za mu fara kallon ita ƙasar baki ɗaya, mu kalli jam'iyyar da take mulki, wanda da kuna cikin jam'iyyar da ku aka zo ma aka kafa gwamnatin a farko, kuma daga bisani wani abu ya sa kuka bar jam'iyyar kuka koma jam'iyyar ku ta baya, wanda kuma yanzu ga jam'iyyar ta zo, alƙawarkan da ta yi wa mutane dai bai wuce tattalin arziki ba, tsaro da kuma batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya ka kalli mulkin gwamnatin tarayya tun daga kafuwar har zuwa yanzu da muke wannan magana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko za mu fara da yi wa Allah godiya da ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon zuwa wannan program naku na yau. Sannan na biyu, kafin mu shiga program, in taya wannan gidan talabijin naku na Rahama Talabishin munna na wannan programs kala-kala da ina Abuja. Yanzu zamani ya zama wani iri, amma kama a gabana ake yi. Kuma na ga kun zo da abubuwan da ƙwarewa da kuma nuna damuwa da soyayya ga al'umma. Wannan abu ne na a yaba muku. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba ku iko da ƙarfi ku tsaya akan abu da yake na gaskiya da faɗakar da mutane, a nuna musu abu na gaskiya.
Amin, amin.
Abu wanda kai magana a kai, kamar yadda ka faɗa, wannan gidan rediyo naku, sanda kuna da gidan rediyo wadda har yanzu da ita, waje ne da na zo da yawa. Mun yi zantuttuka da ku da yawa. Kuma kamar yadda ka faɗa a cikin maganarka, wannan gwamnati sanda aka zo aka kafa ta, da mu aka kafa. Kuma Allah ya gani mun yi mata kyakkyawan zato. Shi wannan shugaba an daɗe, musamman mu mutanen arewa waɗanda ba ma tare da shi, ba ma jam'iyya tare da shi ma, amma kullum da addu'a muke Allah ya bashi mulki, saboda muna masa kyakkyawan zaton cewar idan ya samu, in Allah da za a samu gyara irin wanda zai sa ba wai Kano ba, ba wai arewa ba, ƙasar gabaki ɗaya ta samu ci gaba wanda za a daɗe ba a manta da shi ba. To wannan abu cikin ikon Allah da gwamnati ta zo ta hau, na san masu sauraro in za su tuna, ni ina cikin majalisa a wannan lokacin, ba a fi shekara ɗaya da ɗan kaɗan ba na fara fitowa, tun ma kafin a rabu na fara ƙalubalantar wannan gwamnati.
Duk da lokacin kana cikin jam'iyyar mulki?
Duk da ina cikin jam'iyyar mai mulki. Duk wanda yake bi na a majalisa ya san na tashi na yi maganganu wanda da kasassan harshe akan mulki irin na Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yanda ake tafiyar da abu, da kuma yanda ni a fahimta ta tun a wannan lokaci na gane cewar ɓarinmu na arewa da nake so nake ƙauna, wanda jihata ta Kano take a ciki, wanda nake wakilta, ba za mu amfani komai ba a wannan mulkin, ba za mu gamu da komai ba. Kuma har Allah cikin ikonsa muka zo muka fita. Da na zo lokaci ana yawo ana magana kamfen, ba abin da ban cewa mutanen Kano ba akan cewar kan mu yadda mu ƙara zaɓar Major General Muhammadu Buhari ya ƙara zama shugaban ƙasa. Domin abin da nake ta faɗi shine ni ina da wani irin abu, duk abin da yake so na ina son sa, duk abin da baya so na kuma koya yake bana ƙaunarsa. To a zamana a majalisa sai da na gane cewa Muhammadu Buhari shugaban ƙasa baya son mu mutanen Kano, bai damu da mu ba.
Duk da irin abubuwan da ake ganin cewa ya zo ya yi a jihar Kano din da
Yo, wani irin abubuwa ya zo yanzu? Bari in baka misali. Ga titi da ake yi daga Abuja zuwa Kano, wanda duk arewa babu wani major aiki da ake yi da ya wuce wannan. To muna majalisa, za a shiga zaɓe wajen 2016 aka fara magana za a yi titi. Aka zo 2017 da zaɓe ya matso, babu wani abu da za a zo a duba, aka ce an yi awarding titin. Na tashi a majalisa sai da na yi motion ya fi shida akan a zo a yi titin. Shida, ɗaya, biyu, uku, sai da na ya fi shida a yi titin.
To amma yanzu an ce ana aikin titin.
Eh to ai abin tambaya maganar ita ce, yanzu ka je ka bi titin ka gani, kullum mutum nawa ne suke mutuwa yanzu daga hanyar zuwa Kano zuwa Abuja kullum?
Ba aikin da ake ba ne ba.
Ai yanda ake yin aikin ne ya kawo. Farko dai da aka zo aka yi awarding aikin, ai gabaki ɗaya ca aka yi a wata 30 za a gama shi gaba ɗaya aikin. To wannan wata 30 ɗin ta wuce, yanzu an ƙara zuwa an ce a 2021 ne ko 22 za a gama. To ina gaya maka, Allah ya sa ka da haka ta faru, dan bana son haka. Wannan gwamnatin he ta sauka wannan titin ba a gama shi ba yanda ake tafiyar da shi. Saboda abin da na faɗa a majalisa a lokacin, abin da na fara ganewa shine a budget sanda aka zo aka ce ma an ba da aikin, babu kuɗin aikin a budget. Ina dan majalisa, na zo zauren majalisa, na miƙe, na ɗaga hannu, na ce wannan ana cewa an bayar fa babu shi. Aka ce a wannan magana saboda sannan rigima ta taso, rigima ce ta yan hamayya, ya zan ce babu an bayar? Na ce to, na ɗaga budget ɗin, na ce ga budget a hannuna na ƙasa, shi ciyaman ɗin kwamiti na works ya miƙe yanzu ya nuna mana inda kuɗin yake.
To ita gwamnati ba ta iya nemo wani kuɗi daga wani wajen ba ta ce za ta dawo da
Daga ƙarshe haka suka ce wai za a ɗauko inda za a ɗauko ɗin da muka je muka bincika da yanda dokar wajen take, kuɗin da za a iya ɗauka bai kama kara ya karya ba. Wai service wide board haka ake kiransa, daga nan ne ake iya ɗaukowa a saka ko ina. To aka je kuɗin da za a iya ɗaukowa bai kama kara ya karya ba. Saboda haka wannan aiki wanda shine babban abin da za a iya mana tutiye da shi babu. Sannan babban dalilin da jama'a suka so Buhari ya zo a Najeriya da arewa da ma Kano shine tsaro, kwanciyar hankali, zaman lafiya. To yanzu da Jonathan da na dinga miƙewa a majalisa, ba kiran da ban sunan da ban kira Jonathan ba, dolo ne, shashasha ne, bai iya ba, ba zai iya ba. To yanzu da shi da Buhari ne ya bambanci? Mu kuma ɗauka muka yi har ga Allah Buhari da ya hau kawai garawa ce.
Amma honorable, idan aka san da suka zo mulki suna cewar akwai ƙananan hukumomi musamman a jihohin Yobe, Adamawa da Borno da suke hannun 'yan tada ƙayar baya. Yanzu kuma babu wata ƙaramar hukuma ko da take hannunsu. Wannan ba ci gaba ba ne ba?
Yanzu zan tambaye ka, Malam Shamsi, da Allah da Annabi, yanzu na kawo mota ba ɗan sanda ba kowa, in ce Shamsu zo mu shiga, za mu je Yobe, za mu je Adamawa, za mu je Damasak, sabida Allah za ka bi ni?
A yanda ake cewa an samu
Ai an ce wani abu ce, amma hujja a ƙasa ai wani abu ce. Yanzu kwanan nan ɗan majalisa ya tashi a majalisa, ɗan ɗaya daga cikin ɓarin da ake magana, ya ce ɓarin da yake shi ɗan majalisa ne, gashi mai wakiltar majalisa, duk abin da za a yi masa sai dai a yi masa, amma ɓarin da yake ƙarya ne, a hannun Boko Haram yake. Kwanan nan fa wannan ɗan majalisa kuma ɗan APC ne, ban san ko kaga wannan abin ba. Kwanan nan ya miƙe a zauren majalisa, ɓari na duk wani ƙarya da gwamnati take na kaza ƙarya ne, ɓari na har yanzu yana hannun 'yan Boko Haram. Har aka zo aka ce za a kore shi daga jam'iyya, za a yi waye, aka yi ta dan ya faɗi gaskiya. Ka gane zancen tsaro, gwamnatin Muhammadu Buhari bata kawo mana tsaro a Najeriya ba. Kuma banda zancen bata kawo tsaro ba, ta kawo abubuwa da yawa na raba kai a ƙasar nan. Mu abin da muke so, a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya.
Kamar yaya?
Kuma sannan na gaya maka, ina daga cikin 'yan majalisa, in ma ba ni na fi kowa ba, a lokacin da Jonathan yake kai, duk wani naɗi da Jonathan ya yi, nake tashi mu ce ba mu yarda ba, ba a yi mana adalci ba, ba a yi mana adalci ba. Ni abin da nake so, idan wancan ya hau bai adalci ba, idan nawa ya hau ya adalci. Ni har wanda baya so na, baya ƙaunata, so nake a yi masa adalci. Abin da ya sa, saboda adalci shi yake kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya. To mu 'yan arewa, baka zo kai mana komai ba wanda za mu ji mu manna da shi, sai a zo kuma wajen mukamai wanda ba su da amfani gare mu, sai ka dinga ɗauka kawai kana ba wani ɓari ɗaya, ka ki ba wani ɓarin. Gobe sai an tashi a ƙasan nan, wata ran mun samu canjin gwamnati, wasu sun karɓa, su ma su ta naɗa 'yan ɓarin su, mu zo muna magana mu ce me yasa? Saboda mun ma da muka karɓa yanzu a wannan haka ake.
To ana ganin mukaman ana kallon tunda dan ka ɗauki maganar tsaro ɗin, a kalli arewacin Najeriya, ita ce take fama da rashin tsaro sanda suka karɓa. Don haka idan suka ɗauko 'yan wannan yankin suka ba su, ai su ne suka san abin da yake damun su.
To shi kenan, tun da ka faɗi haka, yanzu waye shugaban ƙasar Najeriya?
Muhammadu Buhari.
To yanzu Katsina akwai tsaro? Kaga dai ai ƙarshe shine commander in chief gaba ɗaya na ƙasa. In dai shin da aka saka shugaba a waje ya zama ya fito daga wajen, kamar ya fito daga yanzu Yobe ko Borno, za a samu tsaro. To me yasa ba a samu tsaro a yanzu? Kwanan nan muka haɗu da abokina, shi ma tsohon ɗan majalisa kamar ni, yake ce min ya gudo daga garin su, zuwa ake ana sace musu mata, ana yi musu fyaɗe a Katsina.
To ai gani
Kullum yanzu mu addu'a da muke, wannan bala'i da yake a Katsina, a Sokoto, a Yobe, a ina, Allah Allah ya sa kai ya shigo mana nan. Amma wannan gwamnati, zancen kasawa, duk mai hankali, duk mai tunani, duk mai mutunci wanda yake son a gan shi in yayi magana a ce yana da integrity, ba zai zo ya ce wannan gwamnati ba ta kasa ba akan harkar tsaro.
To mu zo batun tattalin arziki. Sun yi kirarin cewa za su inganta tattalin arziki kafin su shigo. Wani irin maki za ku ba su a matsayin ku da kuke kalla, duba da cewar ga abubuwa na ana ta shigo da shi, harkar ma ƙayyade akawun guda, asusu guda ɗaya da ya tabbata wanda nan ake tattara kuɗin gwamnati?
To yanzu To yanzu ayin ka zo min da maganar tattalin arziki, ai wacce nan ita harka ce da daga ita da tsaro sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma shigo na
Yanzu wane mai sana'a ne a Najeriya yake samun ci gaba a harkarsa?
Duk da an dawo da harkar noma cikin gida, mu ciyar da kanmu.
Duk da an dawo da harkar noma, yau ɗin nan na yi magana da wani wanda ya ce min ba abin da ya fi damunsa a duniya shine rashin abin yi. Kuma da babban mai arziki ne a garin nan, rashin abin yi da abin da za a ci, abin da za a ci. Yanzu an koma ta ciki ake. Ai yanzu a wannan 'yan shekaru da muka shiga ciki, ko da yake Allah kuma ya kawo mana cuta ta annoba, ta wannan cuta ta corona, wadda ta ƙara damalmala abubuwa, amma daman kafin ta zo, mu arzikin ƙasar Najeriya ai a rushe yake. Babu wani abu da yake tafiya, babu wani abu da ake.
A dama sun ce to haka suka karɓa a wajen jam'iyyar PDP, don haka su yanzu ƙoƙari suke su ga sun inganta shi.
A shekara 5 zuwa yanzu, har yanzu a hannun jam'iyyar PDP suka karɓa. Ka karɓi mulki, mulki da ake yin sa shekara 4. Ai duk wanda ya karɓi mulki, in zai iya wani abu daga shekara 1, 2, 3, ai ya kamata ka gani ka san cewa wannan ma'aikaci ne. Yanzu bari in baka misali. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamna a jihar Kano shekara 4, dawowarsa ta biyu, waye bai ga wani abu da ya shaida ya ce gashi ana mulki ba? Haka ake yi shi mulki. Shi mulki wato in ka taɓa can, sai shi kuma can ya taɓo nan, sai nan ya joni ne, chain ne, sai ka ga economy ɗin ƙasar yana tafiya, yana circulating. Mai noma yana samu, lebura yana samu, mai tuka keke napep yana samu, mai mota yana samu, mai fita waje yana siyo shaddoji yana samu, mai siyo les, duka yan kasuwa, yan singa suna samu, yan kasuwar ko ina Ƙofar Wambai suna samu, saboda economy yana zagayawa.
Na ɗauka da suka
Amma aka ɗaure shi, aka ce mun zo za mu yi yaƙi da cin rashawa, bayan ga rashawa ta taru a cikin gidanka.
Za mu zo nan kan nan wajen tukunna. Muna batun tattalin arziki. Na ɗauka inda aka ɗauko batun harkar noma ɗin nan, ake ganin cewa za a inganta shi. Ga batun wutar lantarki da kullum ake maganan cewa za a ma samar da megawatt ɗin da ba a taɓa samarwa ba a tarihin Najeriya.
To yanzu
Ga batun inganta harkokin sufuri da ake na da ya shafi jiragen ƙasa, wanda jiragen sama ma ka daɗe kana magana cewa inganta tattalin arzikin jihar Kano, musamman filin tashi da saukar jiragen sama. Gashi sun ce sun zo suna gina terminal.
A Kano. Duk wannan bai isa inganta tattalin arziki ba?
To Wannan ina ga kai fahimtar ka ce ko abin da ka gani. Yanzu kamar maganar jirgin ƙasa ma da ake yi. Ni ina da tuhuma, da ina majalisa ma da rigima za a yi ta yi Akai abin da ya sa da aka zo za a fara aiki, an ce daga Legas Kano.
Akan me?
To amma fa da shugaban ƙasa ya tashi launching aiki, sai aka je Legas aka yi launching. Ni me yasa ba a zo Kano a yi launching ta Kano ba? Me yasa ba za a fara aikin daga Kano ba ya je Legas? Dan me za a faro aikin daga Legas ya zo Kano? Ya za a dinga neman a cikin ƙasanmu, mu da muka fi kowa nuna soyayya, a mai da mu uwa ware ware? Nan ina majalisa fa aka yi, na kira minista, na ritsa shi, muna yi masa tambayoyi akan wato aiki masu muhimmanci wanda shugaban ƙasa ya bashi. Ya lissafa aiki uku. Aiki uku nan ya ce titin Lagos zuwa Jaba, titin Lagos zuwa Ibadan, da kuma Second Niger Bridge. Su ne, saboda mun ritsa shi, duk budget manyan ayyuka an sa a kudu, me yasa? Sai ce wallahi sanda aka naɗa shi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya bashi priority project guda uku, ga su. Sai na tambaye shi a lokacin, na ce, a titin Abuja zuwa Kano fa? Sai ce babu shi, amma su a ministry sun zo sun mai da shi priority. Na ce, malam, kakkare na mana hankali, ka ji ko? Kai da shugaban ƙasa ɗaya kuke? In ga priority shugaban ƙasa, ga kai priority ka minista, wanne za a yi? To tun daga wayannan su ne dalilan da suka sa na fara ganewa cewa mutumin nan baya son mu, baya kaunan mu. Daga nan na fara fitowa na ce ba na son sa, ba na ƙaunar sa. Na tara mutane a ƙofar gidan mu, aka ce a Kano ba a faɗin ba a son Buhari. Na ce ni Ali Madaki na faɗa ba na son Buhari, ba na ƙaunar sa, domin baya so na. Kuma mutanen Kano su gane, na neman ganar da su tun sannan, amma ido ya rufe. Ran zaɓe suka je suka zaɓe shi, yanzu gashi nan ya ƙara dawa, me ya mana? Kuma ina gaya ma Shamsu, ka rubuta ka aje, har ya sauka ba abin da za a yi mana.
To mu dawo batun cin hanci da rashawa. Gashi kuna maganan cewar da ana taɓa iya 'yan jam'iyyar ku ce ta hamayya kawai, a yanzu an fara taɓa har su hukumomin da suke yaƙi da cin hanci.
Ai ba wai har su tuhumo, ai wannan taɓa hukumomi ai abu ne wato abun kunya.
Kamar yaya?
Yawwa, wanda aka ɗauko aka kai shi majalisa, aka ce ta tantance shi, majalisa ta gaya shugaban ƙasa wannan mutumin mara gaskiya ne. Shugaban DSS na ƙasa, ƙungiyar bincike, ya rubuto takarda, wanda Buhari ya naɗa, ya rubuta takarda da hannunsa ya ce wannan mutumin Magu macuci ne, kar a naɗa shi, ya yi ga laifin da muka kama shi da shi. Ya tura majalisa, majalisa ta ce ba mu tantance shi ba saboda shugabanka na DSS wanda kai Buhari ka naɗa ga abin da ya rubuto, ba za mu yi ba. Amma fa Buhari ya je ya saka wannan mutum. To yanzu kuma wannan abun mamaki ne ma yanzu dan an zo an ce an kama shi kuma da laifi. Daman ai san da aka naɗa shi an sani.
To amma ka duba ga kujerar sakataren gwamnati guda ma an cire ta akan batun cin hanci da rashawa.
Da aka cire ta, me aka yi wa sakataren gwamnatin?
Amma an taɓa gani a baya cewa an cire jami'in gwamnati saboda cin hanci da rashawa? Yanzu fito da abun ba za a ce aiki ba ne ba?
Yo, shikenan. Wato yanzu an zo an ce maka wani ɓarawo ne, sai ka ɗauke shi ka bashi mukami, sai ya sata, sai ka cire shi, sai a ce ka yi ƙoƙari? Shamsu, a gwana fa aka gaya maka kafin ka naɗa shi wane ba mutumin kirki ba ne, wannan abin da kake so ya yi shi ma a kansa yake. Ya wuce guntun kashi, a cikin ban ɗakin yake na kashin kwance, aka nuna maka, aka zo ga shaida. Kuma mutane da ka naɗa wanda ka yarda da su, yan wanda ake lokacin, shi wanda ya faɗi wannan magana yana cikin ma wanda a lokacin ake kallo cabals ɗin, ya rubuta ya ce wannan mutumin bai da gaskiya, kar ka bashi, sai ka bashi. To sai yanzu kuma ka zo ka dakatar da shi, sai a ce ka burge. Sanda aka ce kakka naɗa shi, ya aka, me yasa ka naɗa shi in kana so kai fighting corruption da gaskiya? Kawai shi fighting corruption na Najeriya yanda ake yin sa shine, kai in ba a san ka, kai in ba a ƙaunar ka, sai a je a ɗauko wani guntun kashi naka, sai a kai ka kotu, a dinga yi maka wulakanci, ana yi maka me, ana shi ake yi. Amma ba corruption, mu abin da muke so a zo a yi fighting corruption na gaskiya. Mu mun shiga majalisa, mun zauna a majalisa, mun yi gwargwadon iko da abin da za mu yi a yar damar da muke da ita, mu ga mun yi fighting corruption. Kuma duk wanda ya zauna a majalisa da ni, kowaye, ka je ka tambaye shi, zai gaya maka babu wani abu da za a kawo a ce ga Ali Madaki an je an yi da shi na cin na rashawa da cin hanci. Shi yasa sanda ina majalisa ma aka zo abu wanda aka san zai wuya yi na bincike, sai a ce in je in yi, tunda an san ba wanda zai ɗauko wani abu ya kawo mun a ji wata magana ta canja.
To honorable, mu dawo batun majalisa tun da ka kawo majalisa.
A baya kun zauna a majalisa, ana ganin cewar majalisar da ta tafi wadda wannan ta zo a bayanta, ana ganin majalisa ce wadda ku kuna ɗaya daga cikin wanda kuka hana gwamnatin ma gudanar da aikace-aikace. Duba da duk abin da gwamnati ta zo da shi za ta yi wa al'umma, sai a ce ɓangaren majalisa kun ƙi ba da goyon baya. Ya kake kallon yanzu alaƙar majalisa ɗin da kuma ɓangaren zartarwa, duk da cewar gashi yawancin ku yanzu ba kwa cikin wannan zauren majalisa?
To, ai yanzu mu irin mu duk sai mu wa Allah godiya. Na tabbatar da ina cikin wannan majalisa da ake ta yanzu, da kullum zan dinga kwana cikin ɓacin rai da baƙin ciki. Ko ba komai, Allah ya ɗauke min wannan, saboda duk wanda ya san ni ya san ni ba zan je in zauna inda ake abu na rashin gaskiya, na zalunci, na cuta, na zaluntar na ƙasa in yi shiru ba. To kuma yanzu wannan majalisar babu wani ma mai baki a cikinta. Yanzu daman can sanda aka yi wancan mulki an ce da Saraki da Dogara su suka hana Buhari sakewa. Sun ɗaure marasa, sun hana shi fitsari. To yanzu babu Buhari, babu Dogara, yanzu 'ya'yan cikin Buhari ne politically, Senate President da Speaker. Senate President da Speaker. Femi Baja shine Speaker, Ahmed Lawan shine Senate President. 'Ya'yan ciki ne na Buhari. To yanzu me ake yi? Yanzu me gwamnatin ta yi wanda da can su Bukola da su Dogara suka hana ta? Kuma sannan jama'a da yawa mu mun gaya wa jama'a. Akwai sanda nake faɗin maganganu ɗan uwana kansu wani sa'in 'yan majalisar ba sa so. Kullum ina gaya jama'a, in ka zo za ka yi zaɓe, ka zaɓi mutum mai mutunci, mai daraja, mai ilimi, mai kishin al'umma, gogagge. Kar ka zaɓi ɗan kurma, kar ka zaɓi jahili, kar ka zaɓi mai kwaɗayin tsiya. Ita majalisa, wato jama'a ne ba su gane meye majalisa ba. Majalisa fa wakilci ne, wancan ya turo wakilinsa, wannan ya turo nasa, wannan ya turo nasa, a je a yi wawa, a ɗebo wa jama'a kayansu a kawo musu, ko kuma a je a yi doka wadda za ta kare musu ransu da lafiyarsu, ko a yi doka wadda za ta shimfiɗa yadda za a tafiyar da harkar kasuwanci, ko a yi doka yadda za a tafiyar da harkar ilimi da yara a ƙasa. Sai ka tura kai ɗan kurma, sai ka tura shashasha, sai ka tura dolo, ko kuma ka tura mai kwaɗayi.
Anya ko a ce haka?
To yanzu 'yan majalisar namu da na yawa, ba wai magana nake maka ta abin nan, magana nake yi ta gaskiya. 'Yan majalisar namu da yawa da muka tura bana daga Kano da yawa, me ya amfanin su? Ba wai ina gaya maka wannan tun dan bana ciki ba ne, sanda ina cikin ma na sha zuwa da ni da kai mai hira in ce jama'a in za su yi zaɓe su tabbatar sun zaɓi wanda yake da isasshen ilimi, su tabbatar sun zaɓi wanda yake da gogewa, su tabbatar sun zaɓi ba mutum mai kwaɗayi ba. Yanzu akwai 'yan majalisar da ake zaɓa daga wata local government ɗin a Kano, na sani, sun koma sun je sun zama yaran wasu, suna bin suna riƙe musu jaka.
Ba aikin majalisar da aka tura su ba.
Suna bin, akwai wasu 'yan majalisar da sun je sun daɗe, suna da hanyoyin da za a bi a samu kuɗi, saboda haka ya suka koma suna riƙe musu jaka don su ma su nuna musu su ma su samu. Maimakon ka je ka yi aikin da aka tura ka, amana da jama'a suka baka, ka kwato yancin su, kai magana da yanzu kwanan nan ina da labari, kwastam shiga kasuwar mu suka yi harbi a kai, suka ɗeba kaya. Da ni da kai so nawa na yi motion akan kwastam? Na taɓa motion, kwastam sun kwashe kaya ma tirela tirela. Bayan mun yi motion an kira su, suka dawo da kayan gabaki ɗaya. 'Yan kasuwa su suka kira su neman godiya. Amma ba wani wanda yake bai ma san me yake ba, yana ne yana cewa ai Ali Madaki shi da ya je majalisa rigima yake. To daman me ya aikin dan majalisa?
To, ba a ganin cewa irin kuɗin ku ya kamata ku dinga kirawo su a matsayin ku na tsofaffin hannu kuna nuna musu yadda za su yi?
Mutum zai saurare ka yana ganin ma cewar shi kamar yanzu ya samu dama zai samu kuɗi. Kai ka je kuma ya je ya yi hira da wasu a can sun gaya masa wane bai sa kuɗi a gaba ba, ba ruwansa da ma harkar kuɗi, to sannan kuma zai zo wajen ka, shi kuma kuɗi yake so ya samu.
To ka dawo da mu
Daman ba zuwa aka yi aje a kare jama'a ba, wanda suka zaɓe su ma sun sani da yawa cewa wane in mun zaɓe shi ba magana wane ya je ya kare mana hakki ba ne, ba magana wane ya je ya tashi ya magana ba ne, ba magana in a'a wane mai yiwa ya samu ne, in ya samu ya zo ya san mana.
Na'am. To ka kama inda muke so mu je, da yawa mutane ba sa fahimtar cewar ma meye ƙuduri meye kuma doka.
Wanda yawanci za su kalli ɗan majalisa su ce watakil ƙuduri ne ma su kira shi a doka ko wani abu makamancin wannan. Za mu ji me ya ƙuduri, me ya doka, kuma ya ake shan wahala har ake abin nan, kuma wani nasarori ka samu?
To, suna da bambanci. Farko, ƙuduri ita doka ce. In dai aka yi shi ya wuce, aka kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu, to ta zama doka ta duk ƙasa. Ya zama ya shiga cikin doka ta ƙasa. Wannan shine ƙuduri, kuma shi ya fi wahala. Shi yasa ba kowane ɗan majalisar nema yake yawan.
Wato shi ake kiransa bill kenan.
Ya bill a turanci. Shi in ka zo ana first reading, ka tashi a karanta shi, bill kaza kaza akan kaza akan kaza akan kaza akan kaza, ya wuce.
Karatu na farko.
A dawo a yi second reading. In aka yi second reading, ka tashi a baka dama ka nemi goyon bayan 'yan majalisa. In aka yi wannan ya wuce, har ana zuwa a public hearing, a gayyato mutane duk na ƙasa masu wani ra'ayi akan wannan abun, su zo su ba da shawarwarinsu, a haɗa. In aka haɗa, kwamiti su je su zauna, su ma su yi aiki, sannan a ƙara dawo da shi third reading. In ya wuce, sai a samu a kai wa shugaban ƙasa, sannan ya yi assenting. In ya yi assenting, sannan ya zama doka. In shugaban ƙasa ya ƙi assenting, to sai dai an dawo da shi, in za ku iya passing ɗinsa by two third majority na 'yan majalisa.
Wato a samu kaso biyu.
Kaso biyu cikin uku. In suka ce wannan abu ya yarda, to in an buga gudumar nan, shikenan, ya zama doka ta ƙasa. So shi yana da wahala. Na biyu shine motion. Shi kuma motion kamar shawara ce mai ƙarfi da gwamnati.
wanda kake bayarwa
Idan 'yan majalisa kuka zo kuka yi motion kuka gama, to za a aika wa gwamnati. Ita kuma gwamnati ya kamata duka motion da 'yan majalisa suka yi suka kawo, in dai ba da wani dalili mai ƙarfi ba, a yi implementing ɗinsa, saboda ita shawarar 'yan majalisa wato shawara ce ta mafi yawancin mutanen ƙasa kenan. Tunda in ka ji majalisar nan, a cikin mutum 360 ɗin nan, kowane ɓari sai yana da wakili. To sai suka zauna suka yi shawara, misali cewar a saka wa duka yaro da yake makaranta a dinga bashi abinci, misali nake maka, kullum ya je da safe a dinga bashi breakfast a makaranta. Sai 'yan majalisar gaba ɗaya suka yarda. To aka turo shi gwamnati, in dai ba tana cikin matsalar ba ta da kuɗi ba za ta iya, ya kamata ta yi, Tunda shawara ce ta mafi yawancin mutanen ƙasa.
Ta yi. Mai ƙarfi kuma.
Ita ko ba demokaradiyya ai abu ne da ake yin sa don mutane. Shi ko duk abin da ake yin sa don mutane, in mafi yawancin mutanen suka zo suka ba da shawara, to ya kamata a bi. To wannan shi ne. Da yawa jama'a ba su san yanda abin yake ba, kuma wasu da yawa ma suna majalisa ko sun je majalisa, in ka zaunar da su ba su fahimta ba. To amma fa ina gaya maka, ba laifin su ba ne.
Laifin wai?
Laifin masu zaɓe ne.
To bari za mu dawo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kuna tare da shirin Kano a Yau, wanda muke tattauna da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo za mu dora a kan inda muka tsaya. A dakace mu.
Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV, farin cikin shine burinmu.
Follow me, follow me, people, muje, muje Rahama TV. Follow me, follow me, people, muje, muje Rahama TV. Follow me, follow me, people, muje, muje Rahama TV. Rahama TV 'yan baiwa, aikin ku yana burgewa. Rahama TV 'yan baiwa, aikin ku yana burgewa.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Muhammad Bagir Muhammad, wanda aka fi sani da BZ Rafa. Ku ci gaba da kallon Rahama Talabijin domin shirye-shiryensu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, haɗi da wa'azantarwa. Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Rahama TV ne, farin cikin al'umma ne.
Purchase
Kalla. Zizi Rafa ne ke magana. Sai Monday.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke tattauna da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, tsohon wakilin al'ummar karamar hukumar Dala a zauren majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar nan, kana kuma wanda yawa jam'iyyar PDP takarar kujerar sanata a Kano ta Tsakiya. Honorable, kafin mu tafi, kana maganar batutuwan da ya shafi kuduri da shi, wato ainihin motion, wani kira ko ba da shawara ga gwamnati ta yi wani abu mai mahimmanci. Muka tafi hutun da ita lokaci, wanda kake cewa ai hutun ma wato laifin na masu zaɓe ne.
Jama'a masu zaɓe.
Ta ina aka haihu a ragaya?
To, abin da ya sa idan an zo zaɓe ya kamata jama'a su tsaya su tantance wakilan da za su zaɓa, aikin da za a tura wane zai iya ko ba zai iya ba.
Wato akwai bambanci duk da ko idan an ga wani ya riƙe mukami kaza a jiha ko ya yi.
Yau dan ya riƙe Muƙami, yanzu bari in baka misali, ba kuma wai san kai ne zan yi ba. Takarar sanata da muka yi da ni da Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, da shi muka yi. Sanda ake kamfen na gaya jama'a, duk mai son ya tura wanda zai je ya kare ma haƙƙi da daraja da mutunci, ya kwato masa yanci, ya kawo masa, ya zaɓe ni. Duk mai son tura wanda zai je ya karɓo fensho, ya zaɓi Malam Ibrahim Shekarau.
Fensho kuma?
Fensho mana. To yanzu a shekara ɗaya gaya min abin da yawa mutanen Kano Central. Ka taɓa jin wani ƙagoginsa akan an taɓa duk abin da ake yi na 'yan kasuwa, duk rigingimu ni fa da ko rigima aka yi akan wadda na ga tana za ta iya taɓa mutunci, tashi nake a zauren majalisa in ce majalisa su shiga a yi sulhu.
Ka zauna a majalisa shekara 8, wani irin ƙudurori ko kuma motion ka kai majalisa har kake ganin cewar a wannan abin da kake faɗan cewar za ka iya yi din za ka iya yi a lokacin?
To. Eh, ai duk wanda yake bibiyan majalisa, zancen a ce ni kuduri wanne na kai, wanne na kawo, ba shi ba, sai dai kawai ka ce min wanne za ka iya tunawa. Ina zuwa majalisa, ba zan mance ba, abin da na fara yi ni ba ma motion ba ne, abin da ya fi wuyar shi na fara da bill na fara.
Wato Bill ka fara yi.
Eh, shi na fara kaiwa na gyaran, na mance wani section ne na constitution, don a gyara yadda za a dinga rabon kuɗi na gwamnatin ƙasa. Saboda a lokacin na tsaya na kalli yadda ake rabon kuɗin duk wata, he na ga mu ɓarinmu na arewa ana cutan mu a yadda aka tsara shi a constitution yadda za a yi rabon. Sai na nemi in kai a gyara shi, domin musamman ni tsarin da na kawo, jihata ta Kano sai ta fi kowa samu. Aka dinga rigima a majalisa, kuma har ya wuce majalisa, har ya wuce, aka je aka samu rigingimu a Senate, nan ma ya wuce. Da aka kai lokacin Jonathan ne ya ƙi assenting, dole aka da shi, kuma ba mu da yawan two third kamar yadda na gaya maka Eh, a yi wannan yana daga cikin bills da ne.
Za ku tabbatar da shi.
In ko aka zo ana maganar motion da na fara yi ina zuwa majalisa shine akan a zo a gyara airport ta Malam Aminu Kano, wanda a lokacin in na zo airport na sauka, kar ka ga ma'aikatan da airport na Malam Aminu Kano yadda suke mun godiya, saboda yadda aka zo ana gyare-gyare aka yi waye. Da aka yi gyare-gyare muka ga yayi, sai kuma na koma na yi motions ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, akan aban manyan jiragai su dawo suna sauka, wanda aka yi ta rigima, shi ma na san jama'a da yawa sun gani. Banda wannan akwai motions ne wanda yake suka shafi ƙasa akan irin su Asari Dokubo. A lokacin an ba su kwangila suna gadin wani abu da yake shigo da mai da ruwa. Na nuna cewar wannan abu ba daidai ba ne, bai kamata a ɗauki ɗan ta'adda irin wannan a ce kuma shi aka ba gadin territory na ruwa na ƙasa na shigo da abu ko rashin shigo da shi, wanda diye wannan tun da daman lokacin gwamnatin Jonathan ce, wanda a lokacin ni duk wanda ya sani ya san ba irin zargi da ban yi mata ba, ba irin wanda ba na yi mata.
Ba ku ka nuna ba a iya ba.
Yawa. Kuma na taɓa yin motion akan yanda ake tatan mai na ƙasa da yanda ake gane ma nawa aka samu a man, saboda abun da jama'a da yawa ba sani ba, man mu na Najeriya kullum barrel nawa ake cira, barrel nawa ake siyarwa, har yau ka je ka bincika ba wanda zai iya gaya maka ya abin yake.
To amma Kano cibiyar kasuwanci ce, kuma cibiyar kasuwanci nan Dala tana ɗaya daga cikin inda suka fi kowane 'yan kasuwa.
Gaskiya.
Me kai akan 'yan kasuwanci?
To ai 'yan kasuwanci, ni da 'yan kasuwa na jihar Kano, banda dai a wannan zaɓen kamar nake faɗi su ban ga hannunsu ba, ai ni ba abin da zan ce musu sai godiya, domin na yi musu kuma su ma sun nuna min. Tunda a sanda aka zo za a yi zaɓe, ba zan manta ba, na 2015.
Ba a fi wata 3 zaɓe ba, suka yi ƙaton taro a ya suna wani hotel Tahir, suka gayyace ni, suka karrama ni saboda irin abubuwan da ne musu. Misali zan baka, 'yan kasuwanmu an sha zuwa kwastam su tare su, su ƙwace musu kaya. Akan irin wannan na yi motion ba zai kirgu ba. Kuma wannan ya sa an samu daidaituwa tsakanin su da kwastam ba kaɗan ba. Wani sa'in za a zo a zauna a gano su ma 'yan kasuwar sun yi laifi, wani sa'in a gano su ma 'yan kasuwar sun yi laifi, a yi musu sulhu a mayar. Kuma na gaya maka akwai shekarar da aka zo kwastam suka je suka ɗeba motoci na shinkafa tirela tirela. Amma da muka je muka yi motion, muka zo muka zauna da su, da kansu kwastam suka ɗebi kayan gabaki ɗaya suka mayar wa 'yan kasuwa. Shugaban 'yan kasuwa a lokacin shi ya kira ne mun godiya cewa wallahi sun da musu da kayan su gaba ɗaya. Har yake gayan cewa da suka ji daɗi suka rasa abin da za a yi, suka ɗauko abu ma na alheri a wajensu suka ba 'yan kwastam ɗin, suka ce wallahi 'yan kwastam ɗin suka ki karɓa. Na ce ai ba za su karɓa ba, saboda yadda muka bullo musu, in wani ya karɓa kuka zo kuka gaya mana, mu ba wasa. Shi yasa wasu suke cewa ana rigima. To wannan ita ce rigima. Kuma in dai rigima mu akan hakkin jama'a ce, to sunan mu ma shikenan rigiman mu.
To honorable, mu dawo jihar Kano, jihar da ka fito. Gwamnatin jam'iyyar APC ce take mulki, kuma ku kuka kafa ta, a hannunku aka karɓi gwamnatin. Kuna ganin cewar a'a ba su iya ba, su kuma a'a suna ganin a'a ku da kuka tafi din akwai gyarake-gyarake da ya kamata a ce ko wasu abubuwa da kuka gaza suke aiwatarwa. Me zaka ce dangane da wa'annan abubuwa?
To ai wannan ba ma wani abu ne da yake buƙatar doguwar magana ba. Kamar yadda ka ce, gwamnati sanda ta zo farko da mu ta zo, amma in ba mai sauraro bai manta ba, ba a yi shekara ɗaya ba mu da wannan gwamnati aka raba hanya. Dalilin da ya sa kuma da mu da jagoranmu muka rabu da hanyar wannan gwamnati shine mun gane cewar wannan gwamnati ba ta son jama'a, ba ruwanta da jama'a, ba jama'a ne a tunaninta ba. Abin da yake a tunanin wannan gwamnati a sunkume dala.
Duk da wannan ana ganin zargi.
Saka a aljihu. To ai sai a je kotu, tun da zancen nan an fito da shi, bidiyon nan an fito da
Majalisa ta yi kuma an je kotu, kotu ta tabbatar, majalisar dokoki ta fara kuma kotu ta zo ta karɓa.
Ta ce Me kotun ta ce?
ta abin nan. Sai a bari a
Yau ai har yanzu baka na tambaye ka baka kotun ta ce ba a ga mutum ana bashi dala yana karɓa yana saka a aljihu ba, sharri ne, hoton babu shi.
Amma aka ce akwai zamani da ake iya sa hoton ko canja wani abu.
baka misali bari baka misalin bari Baka misalin wannan gwamnatin yanda take. Ni Aliyu Sani Madakin Gini, a matsayina na dan majalisa, na yi titi a Gobirawa. Kar ka ga titin, har da in an gama hirar nan zan nuna maka shi, ina da shi akan iPad ɗina. Titin har da solar street light da kwalbati mai kyau.
Wato fitilun kan titi.
Eh, na kan titi da kwalbati mai kyau. Kar ka ga titin, wallahi har jama'a sai da aka biya diya akan titin, aka shimfiɗa kwalta. Wata ran kawai sai mai girma gwamna ya bi kan titin nan shu, sai aka ce a yanda titi ya yi kyau, waye shi? Ya aka ce ai dan majalisar tarayya. To ni kuma Ali Madaki shi ne abokin faɗa ne. Sai aka ce wannan titin bai yi ba, a cire shi, za a yi sabo. Yanzu ka je, har yanzu wajen yana nan kududdufi ne. Wannan ita ce gwamnatin da kake da ita. Har yanzu wajen yana nan kududdufi ne. Yanzu kuma bari ka ji, ni ɗan Dala ne. Akwai titi da ya taso daga junction ɗin Goron Dutse yake zuwa junction ɗin Jakara. Kwankwaso ya kusa ƙara aikin nan ya sauka. Saura ɗan a zo a yi wububu, wannan gwamnati ta karɓa. Kwankwaso ya biya diya, an yi komai. Yanzu ka je ka hau titin ka gani.
Ai sun ce ba shi shika ko ban musu da yawa ne.
Daga nan za ka gane ne maka. To wancan kuma fa da aka je aka rushe, yana titin yana nan lafiyarsa kalau, komai, har da fitilu suka ɗebe.
Wataƙil ku
Na yi kawai dan laifin. Kuma abin da nake faɗi kullum, banda hauka, kuɗin nawa ne aka yi, kuɗin jama'a ne aka ɗauka aka yi musu aiki. Kawai ni ne sama sila na kawo shi. Shi kenan an je yanzu an je an maida su cikin kududdufi mutanen yadda suke. Wallahi ran da muka yi rali na Dala, babu, ba mu taɓa wahala ba a yawon Kano irin wannan ranar. Wallahi har yanzu rigata da na yi tafiya na ɗauko maka ita in ka ganta ba, saboda mun bi ta wannan titin, saboda yanda ya koma. Kuma har yanzu magana da nake maka, ba gorin da ban yi ba, ba a yi zaɓe ba dan ma su je su yi, saboda da zaɓe ya zo za a sake zaɓe kaza da waje kaza har da Dala. Sai na dinga addu'a, Yanda gwamna ya je gama ana ta yi musu aiki, mu ma ya zo ya yi mana Dala kuma mu kada shi. Wanda kaga duk yanda aka yi wannan zaɓen kowa ya gani, ko ina zuwa suka yi suka rubuta, amma mu Dala mu ban wani ja'iri ya iya zuwa, dole aka zo aka rubuta aka faɗa cewar PDP ta ci a run ɗin ma.
Na, to amma akwai batutuwa da yawa da suke ganin cewar sun yi, musamman manyan ayyuka. Kun yi gadojin sama guda biyu, su kuma sun zo sun yi wa'inda suka hadda ma mai hawa uku suka yi.
To ai matsalar ba ka san abin da ya ɓata duk wannan maganar gada ba. Ai ci waɗannan gadoji suna cikinsu ake faɗin cikin dalolin nan. Ana kiran sunansu na kaza, na kaza, na kaza. To kaga mu da muke gefe sai mu ce to daman abin da ya sa ma aka yi wannan, mu tamu da aka yi kaga mun yi saboda Allah da Annaba an gama lafiya. Amma wannan an yi ne don a sunkume. In an ɗebo aiki da ya fi yawa ya fi girma, kaga za a fi sunkumawa.
Mu zo batun ilimi.
Na'am.
Da sun ce kuna ta cewa ai ba za su ba da ilimi ba, za su yi, sun ce ilimi kyauta yanzu a jihar Kano, ba shikenan sun yi abubuwan da ya kamata ba.
To yanzu Bari ka zo min inda nake so. Ilimi kyauta. To babu ajujuwan da za a sa yara. Ka je ajujuwa ka leƙa ka ga ina yara suke zaune a ƙasa akan tabarma. Ka duba ma board na aji ka ga ya yake, rubutun ma ba za a iya a jikinsa.
Na ɗauka ai kun gama gina ajujuwan ne sanda kuka tunda kun gama.
A haka ake ilimin kyauta? Mun gina iyayenmu. Ai shi irin wannan abin, population ɗin Kano yau daga sanda Kwankwaso ya sauka zuwa yau, ƙaruwa ya ko raguwa ya? So you need to build more. In wancan ya gina 20,000, kai in ka zo kamata ya kai ƙoƙari kai ma ka gina 20 ko 50 ma. Ba kuma ka zo shikenan ka ce ai to a nasa za a tsaya, amma yara ku zo kyauta. A ina za a sa yaran kyauta? A ina, Shamsi? Wannan gidan talabijin din naku za ku tashe shi ne a zo a zuzzuba muku yara? Kuma aikin da kuke na faɗakarwa ne.
To yanzu dai kuna ganin ilimin akwai gyara?
Ai wannan ba gyara ba. Ai ba ai wannan banda shirme banda baragada. Wannan gwamnati, mutanen Kano, masifa ce ta zo mana, kuma magana ta gaskiya mu yi ta. Ai kowa ya san wannan gwamnati ai bata ci zaɓe ba. Ita ma gwamnatin ta san bata ci zaɓe.
Duk da hukumar zaɓe ta tabbatar da ita, hukuma ce fa take faɗar zaɓe ci zaɓe.
Ni fa na je wakilin jam'iyyata a hukumar zaɓen nan, ban san ko ka ga lokacin ba.
Kuma komai ko da aka aka da ku
A wajen a wajen na faɗa, ai na ba abin da ban faɗa musu ba. Da na ga rashin gaskiyar tasu da wannan profesoshi da aka kawo na ƙarya, na bogi, na caka, suka zo suka yi abin da suke son su yi na zalunci, suka zalunci mutanen Kano. Yanzu yau ga halin da aka ban ma ciki. Duk manya da suka zo suka haɗu, aka zo aka haɗu aka tabbatar PDP kar ta ci Kano. To yau ga cutar da suka jefa Kano a ciki.
To mu dawo batun lafiya, wanda ana ganin cewar ga manyan asibitoci wanda ma ba gwamnatin ku ce ta ɗauko ta fara ba, wata gwamnati ce wadda kuka gada.
Wai Shamsi, bari in tambaye ka.
Aka zo aka yi abin nan.
Wai asibitin nan ka taɓa, yan kwanakin nan ka taɓa zuwa wani asibiti na gwamnati a cikin yan kwanakin nan?
Kamar wanne kenan?
Duka asibiti ga nan, ga Murtala, ga Nasarawa, ga manya-manyan asibiti na gwamnati. A yan kwanakin nan ka je wani?
Ne ban je ba.
To ni rabona da zuwa shine tunda ban zo garin nan ba tunda aka fara corona sai yanzu. Amma last zuwa da na zo na shiga asibiti, na je na dudduba jama'a. Ba asibitin Kano da za ka shiga in kana da tausayi, in ka fito in ka tsaya a motar ka ba ka yi kuka ba. Yanda jama'a suke akan hanya an zube su kamar shanu, ba su da lafiya. Wannan gwamnati fa total in kana neman zero, wannan gwamnati zero ce ta ko'ina.
To masu kallon mu, kuna tare da shiri kai tsaye. Za mu tafi zuwa kan masu kallon mu domin kira su ba da gudunmawa ko shawarorinsu akan batutuwan da muke tattaunawa. Muna tattaunawa ne da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, wakilin al'ummar karamar hukumar Dala a zauren majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar na, wato tsoho wanda kuma yi wa takarar sanata a Kano ta Tsakiya. Wannan saƙon yake cewa, Honorable, ina maka fatan alkhairi. Shin waɗanne irin ƙudure-ƙudure yake da shi a shekara ta 2023? Zai tsaya, to za ka tsaya ta sanata ne ko canza shawara za ka yi ko na lokaci ne yake zuwa.
To ai komai shi a rayuwa mai rai, ai Allah shine mai lokaci. Shi lokaci kuma shi yake determining komai. Muna fatan muna da rai, muna da lafiya, mu dai muna nan a cikin gwagwarmaya. Kuma duk abin da za mu yi mu ga mun taimaki, mun kwato haƙƙi da mutunci da daraja ta talakawa, kuma mu ga cewar an yi abu akan daidai.
So salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke tare?
Hello?
Na'am, muna jin ka, da wa muke tare?
Kana tare da Mujahid ne daga nan jihar Yobe.
To Mujahid daga jihar Yobe, menene tambayar ka ko kuma gudunmawar ka?
Ina barka da zuwa ga wannan babban bako. Na fahimci duk Kuma wannan maganganu na shi shine gaskiya, inda duk wasu 'yan majalisu da za a tura su je majalisa su zanna su ke gwagwarmaya domin talakawa, domin aljihunsu ba. To da ba haka ba. Da an ci gaba sosai. Kuma na miki ba Allah ne da shi gida, Allah ya kare shi.
Oh, amin, amin.
Kuma Allah ya kare mu.
To amin, muna godiya Malam Mujahid daga jihar Yobe. Ka ji saƙon Mujahid daga jihar Yobe. Ina yi wa ma'aikatan tashar Rahama TV fatan alkhairi, ina yi wa babban bako barka da zuwa. Bayan haka ina jinjina masa bisa irin ƙoƙarin da yake yi domin ci gaba daga inda ya tsaya. Allah ya mai da koko masaki. Daga Musa Garba Jikan Kwankwaso, Nasara Local Government. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke tare?
Ina tare da Shamsiya Tsarai.
Na'am.
Shamsiya Tsarai.
Na'am, menene gudunmawarka?
Gudunmuwa ta nan na yi wa Sanata Ali Madaki fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya ƙara taimakon da Kuma muna ƙara jaddada goyon bayan mu a tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya.
Amin, amin. Na'am. To shi ma fatan alkhairi yake yi da kuma jaddada goyon baya akan ainihin yanayin da ake tafikar da abubuwan da ya shafi al'amura. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku da.
Yawa, barkanka dai.
Sunana Abdulrahman Rabi'u.
To
Daga nan ƙarshen ƙofar ruwa.
To Malam Abraham Rabi daga bakin ƙofar ruwa, me gudunmawarka?
Da farko ina Ali Sani ma da fatan alheri.
To yana jin ka.
Ji batutuwan da ya magana a kansu.
Na'am.
Gaskiya Kano ta yi rashin ɗan majalisa jajirtattu irin su. Kuma muna fatan wannan shugabanci na jam'iyya da wakilci da aka turo za su tsaya su yi aiki tsakani da Allah, sannan su kuma Ali Sani Madakin Gini a matsayin su na wakilan al'umma tabbatar da cewa jam'iyyar PDP Kwankwasiya ta lashe kowace kujera da za a yi zaɓe a cikinta. Muna fatan kuma jan hankalin da suke gwamnati kan matsalolin al'umma, gwamnati za ta buɗe kunne ta saurari abin da suke faɗa, ta gane gaskiya suke gaya mata.
To muna godiya, layin nasa mun rasa layin nashi, kuma abin nan da zarar mun sami layin nashi za mu dora daga inda muka tsaya. Mai girma Honorable Ali Sani Madakin Gini, ka ji abubuwan da waɗannan bayan Allah suka faɗa, me za ka dora a kai?
To abin da zan ɗora a kai, sai mu yi wa Allah godiya, kuma mu yi godiya ga duk wanda suka kirawo da kuma duka shawarwari da suka bayar. Sannan ƙara kira ga 'yan majalisarmu wayanda da sanatoci wanda yau Allah su ya bawa dama suke akan kujera, su sani cewa shi wakilci amana ce, kuma an baka amana ta jama'a, kamata ya yi ba a ce duk sai an zama ɗaya ba, kar ka so wani abu na duniya ko kar ka nema, amma dai duk abin da kake ka sani primary aikinka shine jama'arka, hakkinsu, darajarsu, mutuncinsu.
Na wato mu dawo batun da muke tattaunawa. Mun yi maganar lafiya, akwai batun matasa. Me kake gani a kanin tafikar da harkar gwamnatin nan, musamman abin da ya shafi makomar matasa?
To gaskiya ni a iya fahimta ta, sanda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna, ya fito da programs kala-kala wanda za a yi engaging matasa don matasa su zama sun dogara da kansu kuma suna da abin yi. Aka buɗo makarantu ɗin nan na formatics da yawa wanda aka dinga koyawa yara sana'o'i kala-kala, aka dinga koyawa mata sana'o'i kala-kala. Duk wannan abu ne wanda saboda yanzu lokaci ya wuce ka zauna ka ce kawai da gwamnati za a dogara. Dole sai an tashi an nemi abubuwan yi, sai an kirkiro da abubuwa da yawa. To wannan gwamnatin gaskiya ni ban ga tana abubuwa duk masu kama da
duk empowerment da abubuwa da ake na gina matasa.
Wanne? Sanda yanzu bari in baka misali, bari in baka misali.
Gashi sun kai yara Fijo, kamfanin Fijo, sun koyi gyara, sun kai wa duk sun.
To bari in shine nace bari in baka misali. Ni na san jama'a da yawa wayanda ba su da alaka da Rabiu Musa Kwankwaso, ba su da alaka da wani abu Kwankwasiya, da aka ɗauke su suka amfana da abu irin nata.
Wasu ma daga haka suke cewa sun dawo sun koma Kwankwasiya. Na san mutane da yawa waɗanda a da makiya ne na tafiya, amma saboda irin wannan abubuwan su ce sun koma. Ni har yau ban taɓa jin wani ɗan Kwankwasiya da zai ce shi gashi wannan gwamnatin da ta zo ta kaza an ɗauke shi an masa, dalilin haka ma shi ya koma kaza. Abu ne ko da ana yi warewa ake yan cikin ɗaki. Yan cikin ɗaki in ana yi fa kenan, dan ni ban san ana yi ba, amma in ana yin yan cikin ɗaki ake, shi yasa mutanen gari ba sa ji.
To honorable, akwai tambayoyi da yawa a shafinmu na sada zumunta, musamman wanda suke bibiyan mu. Mubarak Tijjani Hayakwa da kuma Ismail Abdullahi Dan Dangi Tiga cewa suka ya ba sa jin ka yanzu a abubuwan da ya shafi siyasa a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Wato abin da ya sa na yi shiru a harkar siyasa ta ƙasa gaba ki bayan an yi wancan zaɓe, Allah cikin ikonsa ba mu samu nasara ba, he na ga lokacin siyasa ya wuce, wanda aka zaɓe su suka ci a ba su dama su je su yi aiki. Yanzu abin da ya sa na zo na yi magana, na ga an yi shekara ɗaya, mutanen da aka zaɓa musamman mu daga nan Kano ba su da niyyar yin aikin komai. Da yawansu ma ba su fahimci me aka zaɓe su su je su yi ba. Wannan ita ce ta sa yanzu na fito nake magana, don ko Allah zai sa ji su gyara. Amma abin da na ɗauka, in an yi zaɓe Allah ya ba wa wasu nasara, to ka ba su dama a je a ga su ma nasu awon ludayi. To an yi shekara ɗaya, duk wanda ya je majalisa shekara ɗaya baka ji amansa ba, baka ji wani abinsa ba, to babu. Yanzu wannan kamar ɗazu na gaya maka, wannan sanatan namu na je kana yi ka da ya tafi karɓo fenshi, waye ji shi sun da ya tafi? Me ka ji yayi? Me ya shafi Kano ya fito ya zo ya tsaya a kai? Kuma daman na gaya jama'a, kuma 'yan kasuwan nan ba abin da ba su ce an musu na alheri ba, amma su ma da zaɓen ya zo ina suke?
To, muna yi wa mai girma Sanata Aliyu Madaki barka da zuwa, kuma muna fatan duk abin da za a tattauna ya kasance alkhairi ga al'ummar jihar Kano. Sannan muna fatan zai yi magana akan matsalar ruwan sha da ta addabi al'ummar jihar Kano, musamman cikin karamar hukumar mu ta Dala. Allah ya mai da shi gida lafiya.
To wannan ai duk maganar dai da muke ta yi kenan, Malam Shamsu. Kaji ruwa da can Da ruwan nan sanda waccan gwamnatin tana nan a Kano, gashi ana samun sa, yana shiga lungu da saƙo, musamman shi inda ya maganar na Dala.
Wannan daga Kamis Muhammad.
Amma yanzu waye gan shi, waye san shi? Na gaya maka wannan maganar ɗazu fa, na gaya maka na ce ka san zero tayan mota, to ita ce wannan gwamnati.
Duk abubuwan da ake yanzu ko 10 ba ku ba su ko wani
To gashi yanzu gashi da kanka yanzu ka karanta, wani ya bugo daga Dala ya ce ba ruwa. Kuma na gaya maka a lokacin waccan gwamnatin kowa ya san da ruwa. Ni ɗan Dala ne, na san da ruwa.
Shekara 5 fa suka yi mulki, amma a ce zero.
To gashi, to gaya mun kai.
To, muna yi maka fatan alkhairi da fatan Allah mai da kai gida lafiya. Sannan kuma muna son ka ja hankalin gwamnati akan abin da ya shafi batun lafiya da kuma batun harkokin ambaliyar ruwa ko kuma cikar magudanar ruwa da titunan mu suke yanzu idan an yi ruwan sama. Daga Murtala Dan Almajiri.
Ai yanzu ka san yanzu magana da ne maka kenan. Mu yanzu a Dala na baka misali da waje biyu, da wannan titi da ake kira ko Sheikh Salga aka saka masa, da kuma wancan na Gobirawa, duka sun zama ƙaramin kududdufi. Yanzu duka in za ka bi su, in an yi ruwa sai abin da Allah ya yi. Wannan gwamnati na gaya maka da ita ta ƙasar da ta jiha, zero tayan mota. Ni babbar damuwa ta shine mu da a baya duka 'yan kudu kurin da muke musu, mu 'yan arewa mun iya mulki in an zo maganar ƙasa. To amma yanzu wannan shekaru 5 na Buhari ya nuna 'yan arewa ba mu iya komai ba, ba mu san komai ba. Na wannan gwamnati ake kamar ma shi Buharin bai ma san me ake ba a ciki.
To yanzu a ce gwamnatocin suna jin ka, wani shawara za ka iya ba su?
Shawarar da zan ba su shine a gyara gaba ɗaya.
Wani irin gyara?
Wato wannan ai sai an yi total overhaul.
Ko ina da ko ina.
Ko ina da ko ina, saboda ai ko ina an ka je ka ɗauko ka ji bara gurbi. Kwanan nan na zauna ina magana, ni ini nake gaya wani, muna hira akan magana Kano. Wannan maganar ba sai zo in yi ta ba dan kawai kaka ta ne. Ministocinmu na Kano, nake cewa wancan, nace in ni ne Buhari a Kano, gawana gawana, yadda na lissafa wajen mutum 10 'yan ɓarinsa, 'yan jam'iyyarsa, yara samari masu jini a jiki, wanda an saka su yanzu duk Kano kowa sai ya shaida akwai ministoci. Ba ni da wata alaka kowace iri da wannan ministocin da ake da kai su da suke kai guda biyu, kuma wallahi ne musu munna da suka samu, amma ni a wajena irin su ba amfana ba ne ga Kano. Wane yanzu yara samari, mata, maza, Wani amfana suke da wannan gwamnatin ta manya-manyan mukamai da Buhari ya naɗa daga Kano a jam'iyyar su? Ba wai ne maka wai su zo wajen mu ba ne su ba mu. A jam'iyyar ta akwai mutane suna nan wanda in an ba su za su iya, in an ba su za su amfana, su amfanar. Wayannan kwa ba sa amfana, ba sa amfanarwa. Kai dai ne su suna amfana, jama'a ne ba a amfana. Haka gwamnatin take, haka ake ta tafiya, kuma haka za a gama wannan gwamnatin. Mu yan Kano ba mu fahimci komai ba. An ba da manyan mukamai waɗanda ba su da amfani a wajen mu. To ba wai ina ce maka a ɗauko mukamin a ba mu ko a ba Alima Zaki ko a ba wa 'yan Kwankwaso, a'a, a nasu ma jam'iyyar a ba mutane masu amfani. A kowace jam'iyya in ka je akwai mutanen kirki. A kowace jam'iyya in ka je akwai wanda za su iya, akwai wanda ba su iya ba. A kowace jam'iyya in ka je akwai wanda in ka zaɓe su kawai ka ba su ne su je su zama ɗan kurma.
To honorable, ba da yanayin lokaci, da me za ka karkare mana wannan tattauna da muke?
To a farko dai abin da zan ce shine kira zan yi ga jama'a. Yanzu dai ga abin da ya faru a wannan zaɓe da aka yi. Jama'a sun gani, an yi zaɓe, mun zaɓo wa kanmu ga abin da muka zaɓa wa kanmu. Wannan gaba Allah ya ƙara ba mu dama, muna da rai, muna da lafiya, jama'a su zaɓa wa kansu abin da zai zama alheri a gare su. Kamar yadda na gaya maka, in aka zo daga ran da aka zo takara, da wanda zai iya da wanda ba zai iya ba kusan kowa ya sani.
Akwai batun ba matasa dama da ake ta tunani, ya kake kallon batun?
Na yarda da bawa matasa da dama, amma ni abin da na fi yarda da shi, a bawa wanda yake da capacity dama, ko ne ko ba matashi ba ne. Abin da ake nema capacity. Abin da ake nema capacity. Abin da ake nema capacity.
Wato iya yi jagoranta.
Wanda zai iya. Yanzu misali, Kwankwaso ya yi gwamna a jihar nan, an gani. Kai ka san aka taho fi ana takarar shugaban kasa, in ka bashi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, yanda aka yi ya yi gwamnan nan zai iya yin haka a zaman ya zama shugaban kasa. Ai kaga abubuwa za su yi kyau. An ɗauki abu na a gurbinsa. Mutane masu capacity, duk sanda ka zo za ka yi abu, duba waye zai iya. Kuma awon nan fa ba wuya ne da shi ba. Na gaya maka, yanzu ka zo za ka tsaye da mutum, sai za ka tura shi wakili misali, sai ka ga baya jin turanci cikakke, duk kishinsa, duk menene ɗinsa, ai kaga bai kamata ka tura shi ba inda ya Abuja zai je, tunda an je can ba a magana da Hausa.
Duk da akwai wanda suke yi, zaka ga amma ana fahimtar me suke, suna ƙoƙari suna nuna cewa ma ba sa ji ɗin, amma suna ƙoƙarin su
To kaga wannan ma sun yi ƙoƙari, amma dai an fi son, tunda ƙasa ce ta ka nuna gwaninka, ba za ka so ka tura a ce kai kamar nan yanzu Kano ba ka da wani tsayayye rikakke wanda kuma zai iya turancin, alal misali a fahimce shi, a ji shi da daɗi. Wancan ɗin wanda ya je yake ya haɗa Hausa da turanci ya yi daidai, ya fi wanda ya je ya zama ɗan kurma. Amma dai son samu gwanda ka tura wanda yake very eloquent a yaren da ake amfani da shi, saboda su wayanda ake harkar da su, wayancan mutanen mutane ne wanda suke girmama wancan yaren. In suka ji wannan ya tashi yana yin sa irin yanda suke ko fiye ma da su, to sun fi ganin girman sa akan wancan, tunda kuma duk abin da aka kawo kana neman goyon baya.
Amma akwai gabar da wasu suke ganin cewa tun daga ka zauna a majalisar nan ma guda biyu, ake cewa ma shi yaren turancin a zauren majalisar ba dole ba ne ba. Fahimtar cewa mutane wannan gaskiya abu.
A zauren majalisa ta ƙasa yaren turanci dole ne. Yaren turanci an riga an mai da shi a house rule ɗinmu, ita ce yare da za a yi amfani da ita wajen magana. Bayan da za a iya tashi a zauren majalisa ta ƙasa based on house rule da na sani da senate rule da na sani, bayan da yanzu za ka miƙe a baka dama ka hau magana da Hausa, babu wannan dama.
Wato babu wani, kawai magana ce shaci da mutane suke faɗa.
A house rule babu.
Na to muna godiya. Menene fatan ka ga jihar Kano a cikin sakan?
A matsayina na ɗan jihar Kano mai ƙaunar jihar Kano, abin da nake so, Allah ya ba da kwanciyar hankali da zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a cikin wannan jiha tamu mai ɗimbin albarka ta jihar Kano.
Na'am. To muna godiya Honorable Aliyu Sani Madakin Gini. Ya sami yan rakiya da dama wanda lokaci ba zai ba mu mu karanto su ba, amma a madadin samu dukkan wanda suka taimaka shirin ya zo zuwa gare ku, sunana Shamsu Abdullahi Said Kadim nake cewa ma haɗa wani shirin da yadda Allah.
Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne su da jagora ƙasar Hausa. Ƙare dangi ake yi wa ɗan dangi ƙasar Hausa. Ƙare dangi ake yi wa ɗan dangi ƙasar Hausa. Makafi ne da ba mu da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba mu da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa. Ƙare.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu.